Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Duk wani kayan ƙawa na yayi kafin a gani a jikin wasu, to sai matansu da 'ya'yansu sun yi yayin shi. A ɓangaren Hindu, ko da Aman ya kawo mata sayarwa take ta ci kuɗin. Da ya fahimci haka sai ya daina kashe dukiyar shi a iska. Sai ya je ya sayo mata masu arha ya jefa mata. Don komin tsadar kaya idan ta saka sau ɗaya to ya tashi a aiki. Yau Alhamis, tun safe muka tashi da wuri saboda za mu raka Umma Zaria. Walima ce kawai, sai azahar za mu tafi. Mun dawo a makaranta. Ana tashi mu muka dawo ɗakin mama muka shiga, Anty Gausiya na can na dirzar wanki. Kayan mama har da zanin gado. Sannu mama, ya gida? Na ce wa mama. Uwata lafiya lau, ya karatu? Alhamdulillah, ba su dawo ba ne? Na ga sun ce za su riga ni dawowa. Su Rahila nake tambaya. Da ke makarantar mu ba ɗaya ba, gudun kar mu haɗu mu ƙi mai da hankali aka raba mana makaranta. Gudun kar mu haɗu mu ƙi mai da hankali aka raba mana makaranta, Rahima makarantar ta daban haka ni ma. Sai Rahila ita ma haka. Muna cikin maganar su sai ga su nan sun shigo, miƙa min kaya mama ta yi a cikin leda ta ce ga shi na bikin da za ku je. Wai akwai walima da Arabian night. Shiru nai, sam ba na son hidimar bidi'a. Shigowar Rahila ya sa na ɗago kai na ce, ku je bikin kawai, ni babu inda za ni. Kallon mama ta yi alamun tana jiran ƙarin bayani, nan mama ta faɗa mata. Ta ce ba na son shashanci ku shirya. Ba na son shashanci ku shirya. Don ta kusan shigowa kuma direban Hajiya Falmata zai zo ya tafi da ku. Miƙewa ne na fita, sam raina bai so zuwa bikin ba, haka muka yi wanka muka ci abinci. Muna zaune sai ga Umma ta shigo. Nan muka gaishe ta. Ɗaki ta shiga ta yi sallah sannan ta ci abinci, ƙarfe 2:40 sai ga Hajiya Falmata da direbanta a motarsu Siyana. Na muka yi wa mama sallama muka nufi waje, tunda muka ɗauki hanya zuciyata ba ta da sukuni. Wai me yake me haka ne? Tunda muka ɗauki hanya zuciyata ba ta da sukuni, haka nake ji na suku-suku har muka isa gidan Galadiman Zazzau inda ake bikin kenan. Muna shiga aka fara bin motar mu da ido, fita muka yi daga motar a hankali. Ganin yadda ake mana kallon ƙurilla ya sa na ɓata fuskata kamar zan yi kuka. La mami, barka da zuwa. Malama sannunku da zuwa, ‘'yan uku ku zo mu shiga gurin Ami tana cikin gida. In ji wata ‘yar budurwa wacce ba za ta wuce tsarar mu ba. Kallon fuskarta nake kamar na san ta, har cikin falon mahaifiyarta ta kai mu. Ta shiga cikin ɗakin da ta samu da mutane ta ce, Anty ki zo ga Mami Falmata ta zo tare da Malama Hasina suna falo. To manyan baƙi na sun iso. Rama je ki ba su abin taɓawa, ga ni nan fitowa. Ai wasu daga cikin ƙawayenta da suka san Umma da Hajiya Falmata tare suka fito. Da ke suna haɗuwa a aikin tafiya da'awa, nan aka shiga gaishe-gaishe. Wata a cikin matan irin mugayen 'yan bokon nan ne ta ce, Malama Hasina, yaranki ne suka girma haka? Sun kusan tafiya jami'a kenan. Murmushi Umma ta yi tana taɓa gorar ruwa hannunta ta ce, su ne muka bar su iya SS3 sabida ba su da ji. Su ne muka bar su zuwa SS3 sabida ba su da jikin girma, amma duk yayunsu mata a SS2 suke WAEC da NECO su je gidan mazajensu su ci gaba. Malam yana tsaya musu. Taɓe baki wata tai ta ce, ni na fi gane yarinyata ta fara jami'a kafin aure. Eh, duk da haka, auren bai hana karatu idan muka yi dubi da yadda zamani ya koma. Ɗan yau ba ka shaidar shi, kina ɗakin ki tana ɗakinta, wasu za su lalata miki su. Ƙarewa ko ƙawaye ba mu ba su damar tarawa ba saboda sha'anin rayuwa, su ne suka yi jinkirin rashin samun miji da wuri. Amma 'yan uwansu 16 muke aurar da su. Shema'u ta haɗa digiri a Islamic Law, Asma'u ta haɗa digiri ɗinta a Education, Hamdiya ita ma nurse ce, Shukura tana karatu. A nan A nan Kasu sai Gausiya, ita ma a nan Zaria take diflomarta a Bank and Industries. Yayansa Hayat yana aikin likitanci, ga Kabiru yana master, su kuma suna secondary. Me muke nema a boko kuma ga addini ga boko, ka haɗa gishirin rayuwa kuma ba ni da haufi a kan yarana. Dan na san ko dattijo suka aura za su iya zama da shi, balle kuma matashi daga 30 zuwa sama. Duk falon ya yi shiru, ganin mu cikin manyan hijab ya sa aka yi mana kallon wasu ƙauyawa. Jin irin tamu iyawar ya sa kowa ya shiga faɗin masha Allah. Abinci aka kawo mana muka kasa ci, sai juyawa muke tsabar kunyar idanun mutane. Hajiya Iyami uwar amarya ta kira Rama ta kai mu ɗakinsa, a nan ma akwai 'yan mata irin masu rawar kan nan. Ƙarshe tsakurar abincin muka yi. Da yamma muka shirya cikin riga da zani na English mai ratsin lemon green muka nufi gurin walima, da ke ba mu fito da wuri ba, su Umma har sun tafi. Daga mu sai Hajiya Falmata. Kiran Aman ta yi ta ce ya zo ya kai mu. To da ya zo ya ce mata ga shi nan. Muka fito, zuba wa Rahila ido ya yi, kusan sati 2 da kwanaki amma har yanzu gizo take mishi. Fitowa ya buɗe wa mami shi gaba ta zauna, mu kuma muka shiga baya. Sai ta madubin motar yayi da kyau a daidai inda Rahila ta zauna, yana tuƙi yana satar kallonta. Garin haka har ta kama shi, sunkuyar da kanta ta yi ta danƙi hannuna, ina jin yadda jikinta ke rawa. Faɗa min ta yi, dama ni kam na jima da sanin haka. Murmushi na mata kawai don na ga dacewarsu. Ko da muka isa muka fito, juyowa ya kalle ta fuskar shi a tsume ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ko?" Duk bakin Rahila. Kai, kai, me haka? Baki iya gaisuwa ba ko? Duk bakin Rahila sai ga ta muryarta na rawa ta ce, "Ina wuni, bar abinki ba na buƙata." Ya ce mata da sauri ta fita. Kallon Hajiya Falmata ta yi ta ce, "Rahila ta zo mu je." Kallon Hajiya Falmata ta yi ta ce, "Rahila taho mu je, rabu da shi. Ya je can gurin matar shi, ai tare suka zo." Duk da bai faɗa ba amma ta hango baƙon yanayi a tare da ɗanta, kuma ba ta yi baƙin ciki ba, sai ma farin ciki idan hasashenta ya zama gaskiya. Taron walima ya yi kyau inda Umma ta yi bayani a kan rayuwar aure da ma'aurata, musamman yadda aure ya koma a wannan zamanin. Da ta zo magana a kan matar so kuwa har wani take ta yi musu, matar so suna ne da kowacce ke son a kira ta da shi, babban gishirin zaman aure wanda zai kai ki da mallakar zuciyarsa tamkar kin wanke kin ba shi ne. Haƙuri, juriya, ladabi da biyayya, sai kin jure za ki iya haƙuri, sai kuma kina da haƙuri za ki iya mai ladabi, sai kuma kina da haƙuri za ki iya yi mai ladabi da biyayya. Babban makamin mace a gidan miji kuma su ne addu'a, addu'a, addu'a da miƙa lamarinki ga Allah. Babban hanyar mallaka kuma iya girki, ba indomie ko spaghetti ba. Ba indomie ko spaghetti ba, iya sarrafa shi a shimfiɗa. Kar ki zama lusara, iya magana, ki san irin kalaman da za ki dinga furtawa, iya mu'amala da mutane, yin adalci, kyautata zato da kuma yin uzuri. Ta ci gaba da cewa, a wannan zamanin iyaye muna sakaci da yawa, yarinya ta girma har ta yi aure baki nusar da ita rayuwar aure da rayuwar da za ta yi a nan gaba ba. Mazan yanzu ba su damu da ki musu wani abin a zo a gani ba, matuƙar za ki riƙe girki, iya sarrafa harshe, sarrafa shi a gado, mutunta dangin shi, mai da damuwar shi naki, ki kambama al'amuran shi fiye da na kowa. Kar ki ce ya cika fushi ko yana da muskilanci, a'a. Ke za ki koya mishi sakewa da ke da kuma sauran mutane. Matar fari ita ce ke fara lalata al'amarin namiji, duk yadda kika ɗaura shi haka zai miki. Sannan akwai kurakuran da muke aikatawa. Rashin yin kwalliya a gidajenmu zai sa mu fita unguwa. Rashin kwalliya a gidajenmu sai za mu fita unguwa. Zan muku misali da ni kaina. Hasina, banda wannan yadin hijab da ke jikina wanda duk inda zan je da shi nake fita, to ba na iya sakewa ko jagira na yi na fita da shi. To waye zan wa a waje bayan ina da wanda ya ajiye min? Bayan ina da wanda ya ajiye ni na mishi. Wannan ɗabi'ar ta samu mazauni a cikin zukatar yarana baki ɗaya. Idan mace ta kai mace, Kuma ta amsa mace babu malamar da za ta zauna da ita ta ce mata ga yanda za ta bi da namiji, sabida rayuwar shi kamar na ɗan shekara 3 ne. Da zarar ya tada rigimar shi, sai ki duba ɗabi'ar ƙaramin yaro ki gani. Da zarar ya fara kuka zan faɗi a ƙasa. Da zarar ya fara kuka zai faɗi a ƙasa ya yi ta birgima. A lokacin zai baki haushi kamar ki jibge shi. Amma idan kika tuna da cewa kukan shi ƙara miki zafin kai zai yi, neman alewa ko wani abu za ki fara don ku rabu lafiya. To namiji ma haka, shi ba zai faɗi ba, amma zai koma gefe ya yi ta huci. Idan kina da wayo, a lokacin sai ki saukar da kai ki ba shi haƙuri. Idan kika ga ya ƙi, sa shi a gaba ki ta rarrashi, wanda idan kin ga za ki iya saka mishi fitinannen kuka, shi aka wa laifin tuni zai manta da wani rigima ya sako. To a lokacin sai ki yi amfani da damar haka ki ba shi haƙuri. Dan zai damu shi aka wa laifi, ke kuma kike kuka. Mata muna da matsala a rayuwarmu sosai, ba za mu iya rarrashin miji ba, amma za mu iya rarrashin mai sai da ɗan kunne don ya yi mana sauƙi. Haba mata, ina hikimar tamu take, ina ƙwarewar tamu take? Tunda Asiya ta iya ba wa Fir'auna shawara ya ɗauka, waye ne mijin naki da ba zai ɗauka ba? Ummu Salama an karɓo daga gare ta a hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito ta ce manzon Allah yana zama ya yi shawara da su akan al'amuran addini ko kuma wani yaƙi. In dai manzon Allah zai yi shawara da matar shi, ke wace ce ke da ba za ki ba wa mijinki lokacinki ba? Ina kira gare ku mata 'yan boko, kar ki cire aiki, kar ki yarda aiki ya hana ki kula da miji, za ki yi kuka nan gaba idan ya auro undergraduate. Kina ji kina gani zai mai da ke gefe ya saka waccan a gaban shi. Idan bai yi haka ba, to 'yar aikin gidanki da kika bar mata gidan ita zai aura. Idan ma tunani da tsoron Allah ke. Idan mai tunani da tsoron Allah kenan. Idan kuma aka rasa haka, kina ji kina gani zai na bin 'yar aikinki suna masha'a su. Ko kuma ya je waje ya nema. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wani tsabar rashin daraja a gurin mace, mijinta zai raba gurin kwanciya da ita sabida tana wari da hamami. Wai ni kam me kuke shirin zama ne matan Arewa? Tun a gida za ki koya mata gyaran jiki, girki, tarairaya, iya magana, sabida sha'anin rayuwa ba ki san inda za ta zauna ba. Amma ina, sai dai ki koya mata shan maganin mata, shan ya yi kyau amma rayuwarta ba kyau. Kwanakin baya na je kasuwar ganye sayar wani ganye da ake amfani da shi gurin taimakawa yaro sabida ƙurga. Sai na ga wasu 'yan mata guda biyu, ɗaya take cewa ita ta gaji da shan maganin mata. Dan mijinta baya wani son ta sabida bata iya girki ba. Inda take samun sauƙin shi sai gurin kwanciya. Ya ilahi, wai sabida me ba za mu koya musu girki ba? Sai na kasa haƙuri na mata magana, har na gabatar mata da kaina take take kunya ya kama ta. Jan ta gefe na yi muka tattauna, na sa ta ta roƙi mijinta ya saka ta a Islamiyya da kuma ajin Hajiya Falmata na koyar da girki da gyaran jiki. Yau sai ga yarinyar da mijinta kafin na zo ɗin nan ta biya min umara, tana kuka ta ce, "Malama, ke ba malama ba ce, ke uwa ce. Kin bani farin ciki wanda uwar da ta haife ni bata bani ba. Malama mama, ga takardun zuwa umara na baki, za mu je ofishin alhazai da ke a ƙarasa miki aikinki." Na rasa me zan ce wa yarinyar, ba wai don ban taɓa zuwa ɗakin Allah ba ne, a'a. Sai dan gani na yi ɗan abu ƙalilan ya janyo min alkhairi. Sai na kira mai gidan na faɗa mishi, ya ce je ki na baki izini. Iyaye, iyaye wallahi ba ma kyautawa. Itace tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. A nan zan tsaya. Amarya Zakiya, idan gidanki ya lalace babu ruwan Hajiya Iyami da Hajiya Falmata da ni Hasina, saboda kina cikin ɗaliban da'awa. Idan gidanki ya yi kyau abin alfaharinmu ne. Da haka nake miki nasiha ki gyara rayuwar aurenki, ki ja mijinki da dangin shi a jiki. Wani sabon salo wai kuna kiran iyayen miji da ulcer ko hawan jini, a'a kuskure ne. Ke za ki rushe dangantakarku, ke za ki gina. Ina da suruka, na ƙi na saka ido a kanta da mijinta. Ina da yara mata, ba zan so ni ma a cutar min da su ba. A kan 'yan ukuna zan kwaɓe hijab da rigar malamtata na gurza wa surukaina rashin kirki. Dan ni na san abin da na bashi, idan ya ce min ba ta da kunya shi zan fara tuhuma kafin na tuhume ta, saboda ƙarfe ɗaya baya amo sai da wani a kusa da shi. Daga nan ta rufe da addu'a. Daɗin abin da ta yi shi ya sa aka yi ta tururuwa zama a kusa da mu, kafin a tashi mun zama celebrity. Haka muka dawo daga gurin nan, Umma ta ce za ta koma, ƙiri-ƙiri na ce zan bi ta.
Nan su ma Rahila suka ce za su bi ta. Ai nan Hajiya Falmata ta ce ‘'yan uku, ai zama za ku yi sai jibi zan maida ku. A gaban mutane bai hana ni saka kuka ba tsakanina da Allah. Haka kawai za a bar mu a baƙon guri. Mama Kilishi da tun dawowar mu take bi na da ido. Murmushi ta yi kafin ta, "Malama, anya ‘'yan ukunku za su zauna a gidajen su kuwa? Nan da Kaduna suna kuka kamar yara, ko da yake ai autoci ne." I Hajiya Ruƙayya, haka nake fama da su, ko gidan yayansu ba sa zuwa hutu. Idan ba sa gurina to suna gurin Malama Atika. Gwara ni ina gurza musu faɗa. Daga malam har malama babu ruwansu da faɗa. To Hajiya, ga amanar ‘'yan ukuna, don Allah jibi su dawo da wuri sabida akwai islamiyyar safe kuma su ne malaman. Tana gama faɗar haka ta miƙe, haka mu ma muka miƙe har gurin motar da zai maida ita gida muka je muna share ƙwalla tsabar sakarci. Ko irin ta kalle mu, don matuƙar ta kalle mu za mu iya karya mata zuciya. Haka suka tafi muna kallo sai kuka. Dariya Rahama ta yi ta mana ta ce, "Kut, wallahi kun cika shagwaɓa. Ina Zaria ina Kaduna da kuke kuka." Haka Hajiya Falmata ta samu a gaba muka koma cikin gida. A ɗakin 'yan matan duk muka taru muka cure, da ƙyar suka yi ta jan mu har muka saki jikinmu. Da dare ana ta shirin Arabian night amma ban da mu saboda dukkanmu muna jin kewar gida. Da ƙyar muka shirya da faɗar da Hajiya Falmata ta yi mata, sannan ta ɗaura mana rarrashi. Sannan ta ɗaura mana da rarrashi. Rahama ta yi mana kwalliya da ke ta iya, muka yafa abayar mu su Rahama sun riga mu fita, duk mutane sun tafi. Jin muryar Hajiya Falmata ya sa muka leƙa ɗakin da take muka ce mun shirya Hajiya. To ku je, yayanku na waje, ina zuwa, ta ce mana. Muna fita mahaifiyar Ahmad ta ce, ni fa zan zo Kaduna cikin sati mai zuwa, duk yadda kika yi da ita ki faɗa min. Babu wanda zai ƙi haɗa zuri'a da Malama Hasina. Ki ga irin shaƙuwar da ke tsakaninta da yaranta, ki duba yaran nan mana da sauran 'yan matan. Ko iya kallon ka ba sa yi, tsabar tarbiyya da addini ya shige su. To ke Hajiya Firdausi, Ahmad ya nuna miki yana da buƙatar aure ne? In ji Hajiya Iyami. Dariya ta yi sannan ta ce, ai ni ce nake hana shi, yanzu kuma ni ce zan sa shi. Haka suka yi ta tattaunawarsu. Muna fitowa muka same shi sanye da jallabiya har da hirami. Da ke ango duk abokinsu ne, ƙafar shi ɗaya na ciki ɗaya na waje. Ɗago kai yayi ya kalle mu sannan ya janye idanun shi ya ce, Maryam Sajida, ke da Husaina ku shiga baya. Hassana ta shigo gaba. Fuska yayi kamar ba shi ba. Shiga baya muka yi ni da Rahima, Rahila ta ja ƙafa zuwa gaban motar ta zauna. Shiru motar ta can ya juya ya kalli ta a sace sannan ya ce, me yasa kika saka turare? Ɗago kanta ta yi kamar za ta fasa ihu, sunkuyar da kanta ta yi bata ce mishi komai ba. Shiru ya biyo tsakaninsu, ni da Rahima muna kallon abu. Can ya ce, ba tambayar ki nai ba, ko kin fi son zuwa cikin maza kina ƙamshi? Ƙarshe duk inda kika ratsa duk wanda ya ji ƙamshin alhaki kuma yana kanki. Cikin rawar murya ta ce, wallahi an hana mu sakawa a gida, kuma ka tambayi su Maryam Sajida. Humra kaɗai muka shafa ko Rahima. Kukan da bata yi ba sai gashi mu muna yi. Ɗaga wayar shi yayi ya ce, Momi, don Allah ki fito haka kin haɗa ni da wasu babies sai kuka suke mun, ni ba zan iya ba. Yana gama wayar ya kashe, ciro tissue yayi ya miƙa mata, ita kuma ta ba mu. Muna cikin haka mamin shi ta zo. Matsa mata muka yi ta zauna, ta ce har yanzu ba ku daina kukan ba? Shiru muka yi. Ya tada mota, muna cikin tafiya ya ce, Mami, nawa kike sai da miski mai kyau? Satar kallon Rahila ya yi wacce ta firgita, sai yanzu ta tuna da ta ɗiga a ruwan wanka ta yi da shi. Kallon shi ta yi, shi ma ita ya kalla, ya sake shi ma ita ya kalla ya sakar mata murmushi. Irin kin zata ban san turaren ba ne? Kam waye za ka saya wa? Ka san hawa biyu ne, akwai manyan kwalba akwai ƙananun kwalba. Sannan kala biyu ne. Akwai fake akwai original. Original ɗin ya kai 200K. Kwalin ƙananun kwalin ba, babban kuma ya kai 450K. Sai mai tsadar kwalin baya wuce 50K zuwa sama. Shi ne ake saidawa kowane ƙwaya ɗaya 1K. Mami, babu ragi ne? Yaranki Mami, babu ragi ne? Yaranki ba shi da kuɗi fa, ya faɗa mata. Dariya ta yi sannan ta ce, wai ma don kai ne zan sayar maka da tsada. Idan wani ne da arha zan sayar masa. Da yaren Shuwa ya juya mata suka ƙarasa maganar, suna isa gurin muka fita. Saka key a gurin motar Rahila yana bin ta da wani irin kallo. A hankali ya kai hannun shi zai buɗe mata ƙofar, ita kuma ta zata taɓa ta zai yi, ai kuwa ta rufe idanunta gam.
Jikinta na rawa. Da ke akwai wadataccen hasken wuta a gurin, wayar shi ya ciro ya yi ta ɗaukar ta hoto. Idanunta na rufe. Buɗe ƙofar ya ce, "Ke, bar min mota na, kin wani rufe ido kamar na ce zan miki wani abu. Wato ga dodo ko?" Da sauri ta buɗe motar ta yi inda ta ga mun bi. Fita yayi ya bi bayanta after ya rufe motar shi. Ganin irin saurin da take ya sa shi kiranta, "Ke Rahila." Cak ta tsaya tare da dafe goshinta. Yana isowa gurinta ya zabga mata harara ya ce, "Ina za ki haka? Kina tafiya ba kintsi, maza sai kallon ki suke." Juyawa ta yi ta ga ta ina mazan suke, ai kuwa ya cika fam ya ce, "Ƙarya na yi miki ko?" Shiru dai suka jera tare har cikin hall ɗin. Take kallo ya koma kansu. Kawo ta ya har seat ɗinmu, ikon Allah, Falmata ki ga wani haɗin Allah. Wallahi sun dace da Aman. Za a iya kiran su da ma'auratan shekara. Kuma zai mori mace ga ta ɗanya ga ƙuruciya. Kai Yabi, har yanzu kina nan da halinki, in ji wata a gurin. Sai murmushi mamin shi take dokawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.